Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tambayoyi da 'yan uwa suka turo, wani ya ce malam Allah ya ƙara lafiya, amin. Dan Allah malam, wanne ne mafi muhimmanci tsakanin sallah akan lokaci da kuma sallah a jam'i? Kai babu cin karo tsakanin wannan. Sallah a jam'i ai sallah ce akan lokaci. La'alla dai so yake ce sallah a farkon lokaci da sallah a jam'i. Wannan shine za a iya samun za a iya samun ana waɗansu mutane suna sallah a jam'i amma ba a farkon lokaci ba. To kaga a nan sai mutum ya samu irin wannan hali. Ya kamata ya yi sallah a farkon lokacin ko ya tsaya ya sallah a jam'i amma ba zai samu farkon lokaci ba? Al'aula ya yi sallah a cikin jam'i. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ikirarin a jinkirta sallah a farkon lokaci domin falalar yin jam'i. Shine yayin da ake tsananin zafi. Ya ce a abridu bizuhur, ya yi umarni da a shigar da sallah a zahar lokacin da rana za ta ɗan yi sanyi. Idan da ba don falalar yin jam'i ba, da ba zai ce a jinkirta sallar ba. Ko falalar jin jam'in saboda mutane su samu sauƙin tahowa su zo su yi sallar jam'i. Inda yin sallah a farkon lokaci ya fi falala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙyale jam'in kowa ya sallah a farkon lokaci. Amma da ya ce a saurara a jinkirta sallar daga farkon lokaci dan a samu lokacin ya yi sanyi, mutane su samu sauƙin fitowa dan a haɗu a yi sallah, ya nuna yin sallah a cikin jam'in ita tafi falala ko da ba za a yi ta a farkon lokaci ba. Amma yayin da ya zamanto cewa mutum yana hali wanda yake ba zai samu ba jam'in zai samu ba, kamar shi shi kaɗai ne ko yana halin tafiya, babu laifi a lokacin nan ya yi sallah a farkon lokaci. Saboda hadisin Ibn Mas'ud cewa an tambayi sallallahu alaihi wasallam aikin da yafi komai falala, ya ce sallah a farkon lokacinta. Na'am. As-salatu li waqtiha. A'a, ban ce ila awwali waqtiha ba, da Hausa na faɗa. Fassarar li waqtiha ay li bidayati waqtiha, li ibtida'i waqtiha, shine ma'ana hadisin. Ban ce hadisin li awwali waqtiha ba, li awwali waqtiha da'if ne. Na'am. Sannan wannan ya ce malam, juma'ar da ta gabata kayi huɗuba akan harkar malunta da kuma siyasa. Hakan yasa wasu ɓangaren na siyasu suka dinga yaɗa wasu ɓangarori na huɗubar domin suka ko mugustawa ga wani ɓangare. Malam, a ja hankalinsu su ji tsoron Allah su daina, domin mun san kai ba da niyyar siyasa ko mugustawa ga wani kai ba. Eh to, ni dai a huɗuba abinda na faɗa a cikin huɗuba ijtihadi na ne. Zan iya yin kuskure, zan iya yin daidai. Kuma na ce malamai duk wanda ya ga cewa yana da wani gwani kuma zai goya masa baya, idan ya yi haka da sharaɗi biyu, babu wanda zai zarge shi cewa ya yi da nasiha ga al'umma da ikhlasi don Allah, ba don abin duniya ba, ba don son rai ba. Na biyu kuma ya yi ta hanyar da ta dace da ka'idar musulunci, babu ɓatanci, babu sanya wannan ya zamanto shine asasin alwala'u wal bara. Wannan ijtihadin sa ne. Kuma na nuna kan cewar malaman da za su tsaya ba su fito su ce za su kaɗa gangar goyon baya ga wani ba, to wannan abinda malinta ya gada kenan. Saboda malami ya fi ƙarfin ya zamanto cewar ya zamanto kakakin ɗan siyasa, musamman idan wannan za a yi amfani da mimbarai da majalisai na karatu domin yin wannan. Wannan ra'ayina ne na faɗe shi. Saboda haka waɗansu kuma da ban san yadda suke yi ba suna ɗaukan ɓangaren suna faɗa. Waɗansu ma sun yi waya sun ce sun ji an ce Na ce malamai kada wato a hirɗin malamai su tsoma baki a cikin siyasa. Cewa suna ta shi min albarka, wai na ce malamai kada su sa baki a cikin siyasa. Wani kuma wanda ya ji huɗubar ya san ba haka na faɗa ba. Saboda haka ina ganin maganin wannan, waɗanda suke yanko ɓangare da ya dace da su, a kamata ya su je su ji huɗubar da baki ɗaya, ko kuma wanda suka san ana yin haka su tura musu huɗubar. Kuma a ciki ɗin ma idan na faɗi wani abu wanda yake na kuskure, Allah ya yafe mu. Ijtihadi ne na yi, kuma ana da iko na yi. Amin. Na'am. Eh, ƙwarai da gaske. Amin. Wanda sannan ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da mu baki ɗaya. Don Allah ina son malam ya ja hankalin mutane wajen take wandonsu da illar yin haka, da illolin yin haka, alhali kuma suna zuwa wajajen karatu amma ba sa kiyayewa. Da fatan Allah ya taimake mu, amin." To yawanci dai da Allah jama'a, idan mutum ya ga irin wannan, shi kansa ya bakin ƙoƙarin sa ya nahyu anil munkar, ya hana munkari. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana kwance yana jiran saukar ajali lokacin da aka cike shi, wani ɗan saurayi ya shigo wajensa. Sai ya kula wannan saurayi yana jan gyautansa, ya saki gyautansa har yana jan ƙasa. Sai har ya juya zai fita, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce, "Ya kai ya ɗan samari, ka ji tsoron Allah, ka ɗage a izarinka, ya fi tsafta ga tufarka kuma ya fi tsoron Allah gare ka." Haka a cikin wannan halin sai ya nahyu anil munkar. Saboda haka duk da yake su ma a irin wannan ɗin akwai nasiha cewa a ja hankali, amma wanda ya ga irin wannan shi ma bil hikmati wal mau'izatil hasana ya ja hankali kan cewa wannan haramun ne, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ja tufarsa a ƙasa saboda wato takama, to zai shiga wuta. Man jarra thawbahu khuyala lam yanzur Allahu ilaihi yawm al-qiyamah. Allah ba zai kalle shi ba ranar alqiyama. Allah ya kiyashe mu. To sannan wannan ya ce shi ma Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka, amin. Malam, tambaya ta ita ce, mutum ne ya aurar da ‘yarsa sama da shekara 10, amma bai taɓa tuntuɓar ta halin da take ciki ba, ballantana ya taimake ta, tunda shi yana da wadata. Tunda shi yana da wadata ne. Wata rana sai ta yi wa wani ƙarya cewa mahaifinta baya da lafiya, ya taimake ta da kuɗin magani. To ina haƙƙin wannan kuɗin a gurinta, tattare tare da tana cikin zamanin, tana cikin me? Tana cikin tsananin buƙata, tare da cewa tana cikin tsananin buƙata. Eh to, ta yi ƙarya, da duba ga Allah ga ƙaryar da ta yi. Amma mutumin da yake cikin tsananin buƙata, idan ya yi tambaya, tambaya ta halatta a gare shi, wanda buƙata ta tsananta a gare shi, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa wato tambaya, roƙo baya halatta sai a hali guda uku. Daga ciki, wanda tsananin buƙata ta taɓa shi har aka samu waɗansu mutane masu hankali suka yi shaida cewa wane haƙiƙa tsananin buƙata ta same shi, to wannan ya halatta ya yi tambaya har ya samu biyan buƙata. Na biyu, wanda musiba ta zo ta same shi ta tafiyar da dukiyarsa, to shi ma ya halatta ya yi tambaya har ya samu abin da zai kama, abin da zai bashi, abin da zai miƙar da rayuwarsa. Na uku, wanda ya ɗauki wani nauyi, wanda ya ɗauki wani nauyi kamar ana rigima, ya zo sulhu ya ce to bashin ni zan biya. Ya yi wannan da niyyar a kawo sulhu kuma ya zo ya gaza. To wannan ya halatta ya roƙo don a bashi abin da zai je ya biya. To in ba a wannan ba, idan mutum ya je yana tambaya, yana roƙo, musamman wato a cikin kuɗin, duk da yake wannan hadisin ya zo ne a cikin kuɗin baitul mal, to wannan suhut ne, wato haramun ce mutum yake ɗaukan makansa.
Saboda haka ita kamar wannan saboda tsananin buƙata wannan ya halatta kuma, amma wannan ƙaryar da ta yi ƙarya ta nan a matsayin ƙarya, tunda ba magani za ta saya ba, ta ce za ta sayi magani, ta saba ma Allah. Ƙarya a daina suke da ita. Mutum in ya saba da ƙarya sai ya zamanto an rubuta shi a wajen Allah maƙaryaci. Da irin wannan ƙananan ƙaryan ne kuma ake tafiya ya zuwa ga babbar, har ƙarya ta zamanto mutum ɗabi'a, har ya zamanto ma yana yin ta ba tare da ma ya san cewa ma ƙarya ba ce, har sai tukuna an masa tambihi, ka faɗi gaskiya ba, sannan sai ya gane ashe ƙarya yayi, saboda ta zamanto masa jiki. To kuma daga irin wannan take farawa. Don haka wannan ta tuba ga Allah akan wannan ƙaryar da ta yi, amma tambayar da ta yi yayin da ta faɗi cewa halinta haka ne na tsanani, babu laifi a gare ta. Kuma yayin da mutum har zai yi tambaya, tunda yanzu babu ba zancen a ce baitul mal, idan mutum ya tambayi shugaban musulmi wannan bai yi roƙo ba. Haka zalika akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abi Huraira, cewa kada ka tambayi kada ka rinka roƙon mutane. Idan har labudda sai ka tambayi wani, to kada ka tambayi kowa in ba salihi ba. Wanda ka raba, wanda ka kyautata zato akan cewa salihin mutum ne, salihi ne a addininsa. Idan har za ka yi tambaya, to ba kowa za ka tambaya ba, ka nemi salihin mutum ka tambaye shi, kamar yadda wannan hadisin na Abi Huraira ya nuna. Sai kuma haka zalika mai mulki, shugaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya tambayi shugaba, to wannan bai yi ilhahi ba a cikin tambaya, to bai lallaciya ba a cikin tambaya, au kama qala alaihi salatu wassalam.
Malam, wasu cewa baban ta bai tuntuɓe ta.
Na'am.
Baban ta bai tuntuɓe ta ba, haƙƙinsa ne da shekara 10 sai ya je.
A ba haƙƙinsa ba ne. Ai ba ce tambaya a wannan ba, ta dai bayani ne. Amma ba laifi a gaya mata cewa ba wai haƙƙin babanta ba ne cewa ya tuntuɓi halin da take ciki, tunda yayin da ya aurar da ita nauyinta ya koma wajen mijinta. Amma a gaskiya babu laifi tunda shi yana da wadata ya rinka bincikan halin da suke ciki. Tunda idan mutum yana da ‘ya ko yana da ɗa ya kama gabansa, ɗan ya zamanto magidanci, ‘yar aka kai ta ɗaki, kuma shi yana da wadata, kuma suka sifantu da sifar talauci, ya halatta ya ba su zakka. Ya halatta ya ba su zakka, kuma su ne ma aula ya ba su zakka, inda sadaqatun wasila ta zamanto zakka ce da kuma sada zumunci. Saboda haka abin da ta faɗa ɗin abin a yi la'akari da shi ne. Ya dace uba idan ya aurar da ‘yarsa ya zamanto yana bibiyar halin da take ciki, musamman idan ya yi mata tarbiyya. Musamman idan ya yi mata tarbiyya akan kamewa, in ya yi mata tarbiyya akan kamewa, tana cikin la yas'aluna an-nas ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa, ba sa tambayar mutane da lallaciya. In ya yi mata irin wannan tarbiyya wadda take ba za a san halin da take ciki ba, sai dai idan an bincika, amma ita ba za ta fito ta faɗa ba. To ya bincika ya gani, domin in ta cancanci sadaka, in ta cancanci zakka, sai ya bata. Musamman a cikin irin wannan marra lokacin da ake cikin tsanani, wanda za ka ga kusan kowa kuka yake yi. To a cikin irin wannan halin ya dace wato masu shi su rinka tuntuɓar na kusa da su, waɗanda yake ba za wataƙila ba san halin da suke ciki ba, wataƙila suna cikin halin tsanani, domin da su ne ake so a fara kafin a je ya zuwa ga na nesa. Idan kowa ya fara da na kusa da shi, to da haka zai zamanto al'ummar gabaki ɗaya wato an ɗauki nauyin juna. الله تعالى أعلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اهدنا بالهدى وزينا بالتقوى واغفر لنا في الآخرة والأولى. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ومن درك الشقاء ومن سوء القضاء ومن شماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك رحمة ننال بها شرف كراماتك في الدنيا والآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yake cewa Khalil.
Ai ba a yin magana.